Bismillahirrahmanirrahim. Munɗo, babi na 23. A Munɗo ke ce? Zo ki nuna min na ga abubuwan. Bakin shi ta toshe ta ce, Bilal, so kake Jauro ya ji me ka aikata? Ni dai kam ina ji wannan karon a dalilin ka za mu tarkata mu bar gidan nan. Sake kwanciya yake neman yi. Ta ce, ba za ka tashi ba? Ina fa zai tashi tunda ya je ya yi shaye-shayensa. A rikice tana zaro idanuwa ta waigo ta kalli Jauro. Shi kenan sun kaɗe in ya ji. Yaƙe ta ta ce, kamar fa ba shaye-shaye ba ne, don shigowar shi kenan ko ciki bai shiga ba. Kai ya girgiza ya ƙaraso tare da ɗago shi ya girgiza shi ya ce, Bilal tashi, kai wai ba za ka yi wa kanka faɗa ba? Ido ya ɗan buɗe kaɗan tare da kwashewa da dariya yana nuna Salama ya ce, Umma kin san me? Mafarki na yi. Katse shi ta cikin hanzari tare da yin ƙara ta ce, Jauro ƙuguna ya riƙe. Kallon ta yayi ya ja Bilal ciki yana cewa, tun da kika dawo daga bikin nan muke shan mita akan ciwon jiki. Ke kenan daga ciwon baya sai na ƙafa sai na ƙugu, bayan ba wanda ya sa ki zuwa. Ajiyar zuciya ta shiga yi akai-akai. Ita kam ya za ta yi? Nan ta dawo ciki tana jin Jauro na kiran Munɗo. Tana yaƙe tana cewa wanka take, bari na haɗa mata abinci ko? Da ido ya bi ta cike da mamakin ta, don tun da ta fara makaranta ko tasowa ba ta yi balle ta damu da abin da za ta ci. Munɗo kam da ƙyar ta fito, kayan makaranta ta sa, sai dai kyarmar zazzaɓi da jikinta yake ya sa ta kasa komai. Da ƙyar ta fito ta nufi ɗan ɗakin da take kwana ta lulluɓa da bargo. Wani sabon zazzaɓi mai zafi ya sake rufe ta. Salama da ke kicin tana dafa indomi, har da ƙwai biyu a kai. Shi kuma Jauro ya shiga ya shirya. Fitowa ta tana murmushi ta ce, Munɗo fito ki ci abinci kin ji, kar ƙawayen naki su yi ta jiran ki ko? Shiru ta ji. Hakan ya sa ta shiga ɗakin Rahina. Ganin ba ta nan ya sa ta dawo ɗakin Munɗon. Ganin ta a kwance ta ƙarasa tana cewa, Munɗo jikin ne? Ko ƙasan kike ciwo? Ba ta yi magana ba, sai ido da ta ɗan rintse. Ɗago ta ta yi, ta ji jikinta ya ɗaure da zafi. Sakinta ta yi hankali tashe. Tana ƙoƙarin fitowa Jauro na shigowa falon. Kallon ta yayi ya ce, Munɗo ta shirya? Jauro yarinyar nan zazzaɓi take, ba na jin za ta makaranta. Tsaki ya ja ya ce, ai na san ke dai baƙin ciki ba zai bar ki ki ƙyale ta ta yi karatu ba. Ki ƙyale yarinya ki je ki ji da ajiye 'yarki budurwa a gida. Ko kunya, kina uwa 'yarki na gantali kwana a titi. Yau dai kam ba za ta kula shi ba. Tana gani ya shiga ciki, sai dai ganin yadda take kuka ga jikinta da ya yi zafi sosai, ya sa hankalin shi tashi sosai. Da kanshi ya kawo mata abincin, da ƙyar ta ci loma biyu da indomi. Lallai Salame yau mutunci take ji. Abin da ya zo masa a rai kenan, ganin indomi har da su ƙwai. Salame, don Allah ki kula da ita, sannan ki bar ta ba sai ta je ba yau. Ni zan faɗa wa mai gadin su. Yana kai nan ya ci abincin sannan ya fita, cike da tausayin Munɗo. Yana ganin rashin baffanta ne ya sa ta zazzaɓi. Jauro sai da ya biya ya sanar wa mai gadin su kana ya wuce.
Yau Arab ne zai sauke su Ikram a makaranta. Direba ɗinsu ya kira akan matar shi bata da lafiya. Ga Faruk da bacci. In dai ka gan shi da safe to tabbas Arab ne ko Ummi wani ya sa a taso shi baccinsa. Sai ya kai 12 na rana. Arab tun da Ummi ta faɗa masa yake tunanin yadda zai sa wannan yarinyar a motar shi. Ya tabbatar sai ta cika masa da wari. Wata kucaka yake ganin ta. Kwana biyun nan zama da su Ikram ya ga kamar ta ɗan fara tsafta, duk da ba dogon kallo yake yi mata ba. Bayan motarsa ya saka wani ƙaramin ƙyalle wanda ya karɓa wurin ma'aikatan gidan na goge mota ne, a nan zai ce ta zauna. Ya ɗauko turare wurin ma'ajiyar motar. Arab ko'ina baya rabuwa da turare saboda yadda yake so. Duk wanda ya san shi ya san shi da turare. Ya ɗan fesa. Sai Kiram ne suka fito suna bin gate da kallo. Ilham cike da mamaki ta ce, Munɗo bata ƙaraso ba. Ga yaya baya son jira. Mai gadi suka hango yana nufo su. Yana ƙarasowa ya ce, kawun yarinyar can Munɗo ya zo ya ce ba ta da lafiya. A tare suka ce, me ya same ta? Ya ce, ban sani ba wallahi. Ya tsaya ne ya sanar kafin ya wuce. Kallon juna suka yi jiki a sanyaye suka ƙarasa mota. Ilham ta ce, yaya don Allah fara ajiye mu Cikin sauri mu duba Mundo ba ta da lafiya. Shiru ya yi, wai dama haka ma sunanta yake? Shi sam bai ma taɓa mai da hankali kan sunan ba. Wani irin suna ne haka? Ikram ce ta yi saurin cewa, "Yaya please, wallahi ba za mu daɗe ba. Minti 2 kacal." Gilasis ɗinsa ya sa ya ce, don rashin lafiya ne amma kuka wuce minti 2 sai dai ku zauna a gidansu. Ƙofar gidan suka nuna mai ya yi fakin tare da ɗaukar wayarsa yana duba abu. Salama na waje tana faman wanke bedsheet, don da wani ya gani gwara ita ta yi aikin da kanta. Ganin yara 'yan gayu sun shigo ne ya sa mamaki ya kama ta. Ta fara bin su da ido tana amsa gaisuwar da suka yi cikin natsuwa. Kayan makarantarsu ne ya sa ta gane ko su waye. Cikin siririyar murya Ilham ta ce, "Umma don Allah jikin Munɗo za mu gani mu wuce." Sam ta manta inda Munɗo take. Ta ce ku shiga tana ciki. Takalmansu suka cire suka shiga suna sallama. Jin muryarsu ya sa Munɗo sake share ƙwallarta. Ta ɗan matso jikin ƙofar kaɗan ta ce ina nan Ilham. Waigowa suka yi cike da mamaki suke kallon ta a ɗan tsukukun gun. Ba su nuna mata ba suka ƙarasa. Ikram na cewa me ya same ki? Suka ƙarasa tare da taɓa jikinta. Hankalinsu ya tashi ganin ɗakin da take ciki. Ga zazzaɓi sosai a jikinta. Jin kamar abu ya zubo ya sa ta ce bari na je bayan gida. Ta yi maganar tana ɗan yin huci kaɗan saboda zafin zazzaɓi. Ga idanuwanta har sun kumbura saboda kuka. Tana miƙewa ta koma ta zauna da sauri tare da sake sa kuka. Ikram cike da mamaki ta ce period kika fara? Kallonta ta yi a tsorace. Ba dai ta san abin da Biliya ya yi mata ba. Ilham ce ta amshe, Munɗo me yasa baki sa pad ba? Ko yanzu ya zo? Jikinta ta ƙanƙame ta ce Allah ba a son raina ba ne. Ikram tana dariya ta ce to ai shi duk mace tana yi in dai ta girma, ba sai a son ranka ba. Kina da pad? Salama da ta shigo ta ji kalamansu ta galala. Ba ta san sanda ta leƙo ta ce jinin al'ada kike? Kanta ta saukar ƙasa ta ce ban san na menene ba Umma. Takaici ya rufe ta. Duk tsoratar da ta yi da aikin da ta turka na wanki a ce wai jinin al'ada ne. Fitowa ta tana masifa ƙasa-ƙasa. Ikram ta ce gashi ban da shi wallahi yanzu ya zaki yi? Ko na roƙi yaya ya kai ni shago na siyo na dawo. Za mu yi lat dai in ba mu yi wasa ba. Ilham ta yi maganar tana kallon Mundo, wacce ta sake kwanciya. Don zazzaɓin sake hawa mata yake yi ga ciwon kai. Fitowa Ilham ta ya kalle ta ya ce Ikram fa? Cike da shakkarsa ta ce yaya don Allah ka kai ni shago na siyo abu na kawo mata sai mu wuce. Kina son ce min yanzu ba ma fitowa kika yi na ajiye ku ba? Ce muku akai ba ni da abin yi ko kuwa wasa nake da ku? Yaya ba ta da lafiya wallahi zazzaɓi take sosai don Allah. In abin da ya ce kenan ta shiga da sauri. Kemis ya tsaya tare da bata tuke ba tare da ya yi magana ba. Da sauri ta fito ta sai pad biyu da maganin zazzaɓi sannan ta dawo ya maida ta. Cikin sauri Ikram ta nuna mata yadda za ta yi. Allah ma ya taimaka Ummi bata daɗe da sawa aka sai mata panties ba. Don ran da ta je da kaya a gidan su Ilham suka ganta da wani naɗi na kamfai. Shi ne suke faɗa mata ta siyo mata da ta fita. Suna dawowa Arab ya ja yana jin su. A mota suna ta mita a kan inda take kwana. Wai ba windo, shi dai ba wannan gaban shi ba ne. Ya ajiye su. Sun yi latti sai dai sanin shi ya sa ba a musu komai ba. Munɗo ta kasa cin abinci kwata-kwata, sai maganin da Ikram ta kawo mata ta sha. Salama bata dawo ta sake duba mata ba tunda ta gane Bilal bai far mata ba. Hidimar gabanta ta ci gaba. Akwatuna ne seti-seti jere gaban Ummi. Ta kalli Faruk ta ce, duba ka gani me kuma muke buƙata. Saman goshinsa ya shafa ya ce, Ummi ke kaɗai dai kike hidimar bikin nan. Dukanmu babu wanda yake so. Anya kina ganin hakan ya dace? Faruk mai yasa ba kwa fahimta ta? In ajali ya zo min ya za ku yi? Haka za ku zauna ba dangin mahaifinku? Ummi kin damu da dangin mahaifi, bayan su ba su damu da mu ba. Sallamar su Ikram ce ya sa shi yin shiru. Sai da suka gaida Ummi da gida sannan suka gaida Yaya Faruk. Yau kuma ina ƙawar taku? Ba ta da lafiya zazzaɓi take yi. Ikram ta faɗa. Ai bata jira sun yi magana ba ta ce Ummi mutanen gidansu ba su da kirki wallahi. Kin ga ɗakin da take? Allah kamar ɗakin mage. Wannan fa Allah sito ne na tabbatar. Ba ki gan shi kusa da kicin ba? Ummi jikinta ne ya yi sanyi tare da sake tausayin yarinyar. Sai dai a fili ta ce, ko kuma iyayen sa ido ba? Ta sha magani? Eh mun sai mata. Tana murmushi ta ce Allah ya ba ta lafiya, ku kuma ya ba ku lada. Amin ummanmu. Tashi suka yi suka fito ta kalli Faruk ta ce, Yanzu ka sa kayan a bayan mota ka kai. Ka dai ji abin da ya ce, ba ya son mu ja mai abin kunya da cewa za mu kai lefe. Fuska ya haɗe ya ce, in haka ne sai su zo su amsa da kansu. In sake magana kenan. Haka ya miƙe zuciyar shi duk ba daɗi, ya sa akwatunan a bayan mota. Wayar Arab ya kira ya sanar da shi. Zuciyarsa ta sake tafasa a kan iskancin nan, sai dai ya zai yi, ba ya iya take umarnin Ummi. Ko minti 2 da isar Faruk sai ga wayar Abba, tana ɗauka ya ce, menene ba za ki bari sai dare ki aiko shi ba? Yanzu meye abin nan ya daɗa bayan mutane sun ga sanda ake shigo da akwatin? Ke dai sai kin ƙasƙanta mu hankalinki zai kwanta ko? Ummi jiki a sanyaye ta ce, ka yi haƙuri yaya, ba dalili na ke. Kashe wayar yayi ya kalli Faruk wanda yake tsaye yana sake cika yana batsewa. Wai ku gaba ɗaya haka kuke ba tarbiyya? Dan iskanci da ka dawo ka zo ka gaishe ni? Yawun bakinsa ya haɗiya yana sake dannar zuciyarsa. Kawai sai gani suka yi ya fara jan akwatuna. Momi ta miƙe ta ce, Faruk me kake yi? Mai da su gida zan yi tunda ba kwa buƙata. Sannan tunda Minal ke son auren ai ba ta buƙatar lefe. Momi ta sake rikicewa ta ce, ya isa, mai yasa ku ba kwa jin magana ne? Fita ya daga gidan yana cewa, Ummi wallahi na rasa mai yasa ta damu da waɗannan mutane da ba sa daraja ta. Danejo sai da ta tabbatar dare ya ratsa ta kwashe kaf gwalagwalan Mundo. Ta fito ta nufi ɓangaren bukkar Mundo. Ta haƙa ramin da Maccido ya faɗa mata, farar takarda ce a manne ta zaro. Bata damu ta buɗe ba saboda burinta ta gudu ba tare da sun sani ba. Waye nan? Ta jiyo muryar Arɗo. Da sauri ta fita ta baya ta fara gudu-gudu sauri-sauri. Arɗo sintiri yake yana kallon ɗakin Danejo. Wai da gaske ba za ta zo ta ba shi haƙuri ba? Kwafa ya koma ya zauna a kan tabarmarsa, daga nan barci ya ɗauke shi. Bai farka ba sai da ya ji an ce waye nan. Fitila ya haska ya miƙe yana cewa, Tanimu menene? Ya ce motsi na ji, amma ina ganin gafiya ce. Da sauri Arɗo ya miƙe ya sa takalmi yana haska fitila. Ɗakin Danejo ya kai tsaye, ba ita ba labarinta. Lalle matar nan. Hakan ya sake tabbatar mishi da saninta Mundo ta bar rigar nan. A fusace ya ce, Tanimu dubo min matar nan, ina ji guduwa ta yi. Tanimu ƙani ne ga Arɗo, yana kallon shi ya ce, Yaya ba ka sake ta ba, ka bar ta ta je inda ta ga dama. In ta zauna a nan ma me za ta yi mana? Ran shi ne ya ɓaci, to amma me zai ce? Haka kawai yadda ta nuna mai halin ko-in-kula ya sa ransa ke ƙara ɓaci. A ɓangaren Mundo kuwa, gaba ɗaya ta canza. Daga makaranta sai ɗaki, ko zama gidan su Ilham ta daina sosai. Magana ta daina yi sosai in ba da dalili ba. Jauro ya tambaye ta har ya gaji. Bilal kuwa tun daga ranar ba ta sake bari sun haɗu ba. Tana jin motsinsa take shigewa ɗaki. Ganin Jauro ya damu da son jin abin da ke damunta ya sa Salama ta ce, ina ganin rashin babanta ne, me zai hana mu sa lokacin aurensu da Bilal, sai ka kai musu babban labari. Jauro ya kalle ta ya ce, wai ni ta ina za mu iya haɗa yaran can da Mundo? Ni kam gani nake ita kaɗai za ta iya shiryar mana da shi. Ka san tasirin mace a kan namiji, balle suna matsayin ma'aurata. Kuma ka ga yanayinsa dole yana buƙatar mace mai haƙuri. Shiru ya yi, sai dai zuciyarsa ta fara gamsuwa da hakan. Su Minal fa ba dama. Gyaran jiki ake ta sha, ko waje ta daina fita, har da ajiye karatu wai sai bayan aure za ta ci gaba, don so take ta ba mijinta lokacinta gaba ɗaya. Bayan gyaran jiki har mayukan bleaching ta haɗa, nan da nan ta canza. Ƙawayenta kuwa kowa sai da ta sanar da shi zancen bikinta da Arab. Yau tun safe ta tashi ta shiga kicin da kanta ta yi girki. Dole ta je ta tarar da Arab don tana missing ɗin shi, kuma tana so ta kai mai katin aure da ta sa aka bugo da na dinner. Gayu sosai ta ci ta shigo motar Abba, don key ɗinsa ta ɗauka, yana bacci. Ba ta ji za ta bari rana ta taɓa gyaran jikin nan ba. Tab, yau Arab in ya ganta hankalinsa zai tashi. Mundo tana tsaye inda Arab ya umarce ta ta dinga tsayawa tana jiran 'yan biyu su fito. Wasa kawai take da yatsun hannunta. Kai ya girgiza bayan ya zauna a kan dining, ya zaro wayarsa yana dubawa yana cin chips a natse. Tun da ya ji sallamar Minal ya sake ɗaure fuska. Mundo kam daga ta haɗa ido da shi sai ta sake maƙalewa jikin kujera. Ganin Minal ta shigo ya sa ta kau da kai, don ba ta manta da marin da ta yi mata ba. Ta ƙaraso tana yanga ta ajiye mai jakar tare da neman matsar da abincin gaban shi. Wani mugun kallo ya mata, wanda ya sa ta maidawa. Ta sake miƙa mai jakar abincin da ke hannunta.
Cikin maganar tausayi ta ce, "Yaya don Allah ka amsa, tun safe na tashi na yi maka girki, har ciwo na ji ina sauri, kar ka fita ban tarar da kai ba." Bai tanka mata ba, har yanzu saƙo yake karantawa a cikin wayarsa. Munɗo da ke gefe tana jiran su Ikram su fito su wuce makaranta, ta kawar da fuska gefe. A ranta ta ce, wannan da alama su ne irin su Mugarɓo yake ko Musambo da muke kallo a fim. Ido ta zaro ganin ya kalli inda take. Da sauri ta matsa kamar za ta shige cikin bargo. Tana hango shi ta ƙasa ya sa tishu ya amshi jakar. Ke Manda, yawun bakinta ta haɗiya don tsoro yake bata. Da ƙyar ta miƙe ya ce, kin ci abinci? Cike da tsoro ta ce, sai na koma. Miƙa mata yayi ya ce, amsa ki je ki ci. Ido ta zaro, wani kallo ɗaya ya yi mata, ya sa ta gane musawa. Ta amsa tare da komawa inda ya ce ta dinga tsayawa in ta zo gidan. Minal ta nufi inda Munɗo take tana huci. Ido ta zaro cike da tsoro ta ce, a radin Allah shi ya bani. Cikin zafin rai ta fisge basket na abincin, tamkar za ta haɗa da hannun Munɗo, wacce ta saki cikin sauri tana ja baya, tana gudun ta sake marinta kamar ranar. Ta juya tana duban Arab, wanda ke ƙoƙarin miƙewa ya bar dining area ɗin. Haba yaya Arab, na dage na maka girki don cin fuska shine zaka ba wannan kucakar, ba ma su Ilham ba. Kafaɗa ya ɗaga irin ko oho, ya yi gaba abinsa. Minal tamkar za ta fashe da kuka tsabar haushi. Munɗo na ganin ya bar wurin ita ma ta nufi wurin su Ikram, don dama tana son shiga shi take tsoro. Sun gama shirin makaranta kenan suka sauka gaba ɗaya. Munɗo ganin babu Minal a falon ya sa a ranta ta ce, dama kin haƙura da shi, mutum ba fara'a ba maganar kirki, za ki sha wahala ne. Tab, ni kam da na aure sa gara na mutu ban yi aure ba. Ta yi saurin kama bakinta da cewa kanta, wa ma zai aura miki shi, ke ma kin san ya fi ƙarfinki.
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba.
Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta.
Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.